Kuma wani yanzu muka fara fa, wallahi yanzu muka fara. Dan dokar cewa ta duk wanda zai shigo da kaya ba bisa ƙa'ida ba mu hana shi, shine suppression of smuggling. Kuma duk wanda zai shigo da kaya ta ƙa'ida, to muna buƙatar sa, kuma gwamnati za ta masa wani abu na tallafi. Kamar yadda muke ta musu bayani, masu fitar da kaya waje ana ba su tallafi in sun bi ta ƙa'ida. Haka masu shigowa akwai ba kai ba gashi mun fito ga tallafi a gurinmu. Duk wanda ka biya kuɗin duty ka fito da kayan ka, yace ka bashi kwandala, ka gaya mana. In ya matsa, bar mar kayan ko ma gefe ka kira mu, ko za mu zo nan mu fidda kai ko mu shi ko mu hukunta shi. Shi sa muka kafa wannan hukumar a mai mana rundunar ko ta fara aiki. Duk dan mu samu mu kyautata musu ne. Sannan kuma za ka ji mafiyan magana da ake nasa, za ku man tambayar muna ina kayan suka wuce. To maganar ita ce, ga duk wani mutum mai fahimta ko mai ma'ana ga mutum da mai hankali ya san cewa adadin kwastam ma da ke Najeriya gaba ɗaya, in ka kawo su yau a Katsina State kawai, wala ba su ritsa, in kai musu hannu hannu ba su ritsa Katsina ba. To Katsina ta da girma. Ka ce fitin daga Kwangwalam ka zagaya duk bodojin guda 10 har ka zo Jibiya ka koma, ma'ana ka riƙe kai ƙawanya, ba zai yi ba. Mu kuma da muke Katsina, in ka haɗa duk kwastam ɗin da ke Katsina ba zai iya kai wa Jibiya ko Danka ma amin kai ta lokacin gamin ƙawanya ba. So da haka kaya ya gurgun hali, akwai hanyoyi na halattattu kamar Danka ma halattacciyar boda ce, amma ba buɗe ta ba. Jibiya ta ce halattacciyar hanya wacce aka buɗe. To shikenan, barayin hanyoyi fa ai sun fi dubu. Sannan daga Nijar zuwa nan Najeriya, Allah ya musu albarkar ƙasa mai yalwa mai faɗi. A yau ina so shigo da kayan su, zan iya fitar da sabuwar hanya wacce ma ba ita ake bi a barayin hanyoyin ma da aka sani. Zan iya fitar da wasu sababbin barayin hanyoyin da ba a san su ba. Gona ce kawai zan keta in wuce. So kunan ma sai da kwastam a wurin. In mun ji labarin akwai kwastam min hanyar nan suna wuce ta da mun zo. Informer din ya gaya musu cewa kwastam suna wannan wurin, kakubi sun canja sabuwar hanya. Mun ji labarin can mun je. Ai da muna gaban su da ba a ma laifin duk duniya ma. Ai shi sai mai laifi kullum a same yake. Akwai wanda ya fi Amerika shiryawa? Duk kuɗinta da ƙarfin ta fi kowa tattalin arziki, ƙarfin tattalin arziki duk duniyar nan, ta fi kowa kayan aiki da muhimman abubuwa na tsaro. Amma har yau abin na ci mata tuwa ƙarya, ta kasa hana hanyar smoga gaba ɗaya. Har yau za ka samu tunnel tunnel da ke shigewa ta ƙarƙashin ƙasa daga ƙasar Mexico zuwa na cikin America. In aƙalla yau sun samo guda, sun samo 100, akwai wasu 100 da ba san da su ba. Shine ma ya sa shugaban ƙasa da ya wuce yake cewa zai ma ya katanga dan dai abin nan dai hana shiga, wanda yayi ba zai iya ba. Ma'ana harkar su muga sunanta da turanci suppressing, sai dai a rage ta, ba a yi kashe ta. So a mana adalci, muna iya ƙoƙarin mu yanzu da ba mu mu ta ya za mu samu sama da kashe 50 bisa wani abu. In Allah dan an jima da azahar za mu nuna muku abubuwan da muka kama daga zuwan mu Katsina zuwa yau shekara ɗaya da rabi. Cikin ikon Allah mun kama kaya ya fi mai daraja sama da biliyan, biliyan, sama da biliyan 3 mun kama, wanda duk mun ƙwace su ga hannun masu laifukan nan. An ba su haƙura ba, domin wani da haƙura ma gwanda ya mutu kawai a fahimtarsa. To ba za mu bari su ɓata mana aiki ba. Duk malukin da zai shigo da kaya daga ƙetare ya biyo ta ƙa'ida, in ya bi in ba ta ƙa'ida ba, wallahi wallahi sai mun iya ƙoƙarin mu kama shi. Ko mun kama za mu abin da ya dace mu. Yanzu ma muka tafi akwai wake ga su nan, in aka zo farko za ku ga gasu wake nan duk mun kama, dan mun tabbatar daga inda ya fito, ko muna yin bincike. Shi yasa ka zo ka koma ta na yan ƙungiya ka zauna lafiya, ma'ana yadda za ku shigo ku biya dutun ku ga kayan da aka shigo su ƙetare. Ba ma karɓar ko kwabo, ba haraji akan kayan, ba kuɗin custom duty ga kayan da suke na Najeriya. Ka ɗau kaya ka kai kasuwar Danka ma ka ga dama Jibiya a wannan dama. Amma iyaye da kakannu mun san cewa Nijar ba su da babbar kasuwa ta wuce namu na Najeriya su zo. Mu kuma can muke so a zuwa samu alheri a nan. Wannan alhamdulillah haka ake so. To muna so mu taimaka muku wajen bunƙasa wannan harkar dan a samu yalwa. Kuma alhamdulillah wallahi daga zo mu zuwa yanzu an samu wannan. Iya mutumin da baya da an ya gaji sumoga sumoga yake yi. Yau Allah ya taimake mu, dalilin bayanai da muke a tsakanin mu da su, mun jawo hankalin su suna yin harkar da ya kamata a yi. Wallahi da daman su yanzu sun dawo suna bin ƙa'idar shiga da fice. Yaran da mutane, yara matasa masu iya wannan social media din masu fitina da muka ja hankalin su zuwa mai musu lasisi, mun wasu fi mutum 10. Waɗanda lasisin su yake nan ya mutu, ma'ana ba shekara 3, 5 ba su yi amfani da shi ba, mun farfaɗo da sun fi 10 duk a Katsina. Yau mutane za a ba su kuɗin da ake kira incentive, export incentives a Katsina. Akalla akwai mota ta fi 100 zuwa 200 na zoɓo da irin kamar irin su citta, kamar irin su dusa, kamar irin su yaji, wanda akalla local mutane ne Suka muka nuna musu yadda za su yi je gun a ba su abin nan NXP, a ba su CCI, duk ma'ana duk inda zai kamata su je mun tura su. Mun waɗancan magana sun daina ta, sun zo sun wuce da kayayyakin nan. Kuma wallahi tallahi ga sunan kuɗi ne cif daga Central Bank zai shigo a kai da ka ji alert. Mai gudu ta jujjuna can yana fama da tashin hankalin yan kwastam a hanya. Kai kwanan lafiya lau, ka yi kasuwar ka lafiya, kuma gashi ka ci riba, sannan ga canji a can inda ka sai dole ko da sai fa ka sai ka samu wata ƙarin riba akan riba da ka je samu. Sannan gwamnati ce ga wani tukuici kuma na ka fitar da kaya madalla. To wannan shine a taƙaice abin da za mu iya muku bayani.
To ranka ya daɗe, ya ingancin maganar su wasu daga cikin waɗanda muka tattauna da su da suka yi magana cewa kayan nan suna tahowa da su, musamman gyaɗa da waken, daga Kano, daga Kankara, daga ina ne su zo wannan kasuwa. Sannan kuma daga wannan kasuwa in an saida a ɗauka a tafi zuwa inda za a kai su, kuma duk inda za su kai su wuri ne wanda yake cikin ƙasar Najeriya.
Masha Allah. To shi kaga da yake mutum ba Allah musul ba ne, ba zai iya sanin kayan da ka shigo da shi daga gida ko daga waje ba, tunda na wajen na shigowa. Shi yasa muke cewa kamar yadda suka yi bayanin su babu gaskiya, saboda ita kasuwa duk in ka je a ko'ina ka je akwai ƙungiyoyi. In ka ce za ka tafi a kai kaɗai ba inda za ka je, dole sai ka dunkule kai da sauran abokan sana'a. To nan ne za ku samu yancin ku. Ko ku za ku kai gwamnati, ko majalisa za ku je yau, ko tarayya za ku je yau, dole sai kun je a ƙungiyancen ku, ƙungiyar manoma, ƙungiyar 'yan kasuwa, ƙungiyar masu fidda kaya, masu fito da sauransu. Ma'ana mun yi binciken nan, mun tabbatar da cewa kayan nan na shigowa, ba wanda ya ce kayan nan ba sa shigowa daga ƙetare. Kuma sun shigo kamar da muka faɗa baya, sun fito daga ƙetare, akwai kuma wanda su kuma daga ciki ake shigo da su, tunda an ce kasuwa kai miki dole wannan ya kawo ne kawo ne. To ta za mu iya tantancewa da wanda aka shigo da shi da wanda kuma ke na gida, bayan alhali kusan yanayin abin iri ɗaya ne? Ba kamar wani abu ne na dogon a ce wato kamar harka ce ta rabe-raben tura da aka yi demarcation da ake cewa boundary, amma ƙasar iri ɗaya ce. So na ka ɗauko waken Nijar da waken da ke jikin wajen a ce dan kama zuwa ne abin mai Jibiya da ɗara, ana ga zai wuya a ce za ka yi bambance shi. To ta za ka bambance shi? Sai ka fito da hikima. To ku zo da ƙungiyar ku, ku zo da bayani, wanne ne ya shigo, wanne ne ya fita. In ku ga mana gaskiya fa, in ku ga mana gaskiya, binciken mu zai tabbatar mana. To tunda harkar arziki ake, ko mu ko su muke taimaka dan shi kwastam, abin da aikin kwastam yake shine da turanci ake kira trade facilitation. Ya zan yi in kyautata harkar sana'a taka? Kuma abin da muke ta yi kenan a nan, kuma alhamdulillah ana samun nasara. So a taƙaice, su waɗannan wanda suke siyo kayayyakin nan su suke ba mu, kamar yadda ce, har da receipt. Za a rubuta receipt, wannan ga kayan da ya shigo da shi. In muka samu misali da shi da misali a ce da gaske yake, sai kwastam sa kama shi, sai ce a'a, ni kayana na Najeriya ne, ba daga waje na so shi ba. Kuma me shaidar ka? Ga ƙungiya ta bani, sarkin tasha ko sarkin kasuwa ko sarkin hatsi ko sarkin wakiya, ga shi abin da suka bani abu clearance. In ba mai daba ga lamba, sai mu buga mu ce haka, ya ce eh wannan ai wannan ba na waje ba ne, shikenan. Amma kai kaɗai solo ka kwan ciki kwa. Kuma saboda Allah, yanzu misali zan ma kamar da aka hira suka kawo korafi, me ya haɗa mai kuli-kuli da wannan magana? Mutum ya kawo buhu 100, buhu 500, buhu 1000, me ya haɗa mai kuli-kuli da sai mai san kwano 2, kwano 5? Ita ba sai ta kasuwa ko ta so kayanta ba ne. So ainihin wanda ya kamata ya magana, wanda ya san yana shigo da shi, yana so shi a ƙetare, shi ya kamata ya magana, eh ina yi ko ba na yi. Amma ita wannan dole ta shiga cikin mutanen da kowa yau ke kukan tsitsi akan rayuwa, kuma duk duniya yau ana tsitsitsi akan rayuwa, da ku da ni duk muna tsitsi akan rayuwa. Da abin da muke so da su sun tashi. Yau in za ka tafi ma wani gu, in ba wani dalili ya kama za ka tafi wani gu, sannan za ka tashin hankali saboda kuɗi da ya tashi na misali canji. Kuma wani abin ba a Najeriya ba ne, duk duniya ne. Sai da addu'a Allah ya sauke wannan masifar. Yawwa, amma kuna da damar ku bincika ainihin masu sana'ar ta gaske ta sosai din, a bin ahir da su, sai su tabbatar muku da wani abu. Amma ba irin waɗannan mutanen yan mai sayan kwano kaɗan ko mai yin dako ko irin wannan mai yin kubule kubule nan ba. Wannan yana tada hankalin jama'a ne, domin dole zai sa tausayi a zuciyarsa. Ba kuma ita ba abin da ya haɗa ta cikin harkar soja. Kace mata menene haramtaccen hanya, wala ba ta sani ba. In kace me boda ma, karanta kawai ta san akwai dai boda, amma me gaske ko rashin ba ta ma bayanin komai ba. Ta fi shekara wajen 80, me ta sani akan wannan abu? Sai ta ba mutane kuka, ita ma ce kuka ta sa mutane kuma tausayi. To wannan shi ne ake kira da turanci wato psychological impact akan al'umma, a wasa da hankalin mutane, ko da shi ake cewa intelligence. To yawa, to wannan shine bayani akan ita wannan tambayar. Akwai ta tambayar?
Ka san ba za mu yi bayani ba, gaskiya muna bincike a kan shi. Ba ma ɗan nan bane, baya cikin ma ƙungiya. Kuma sun ce da kansu ma su sashe zo ya faɗi gaskiya, dan sai mun yi bincike akan abin da ya faɗa, dan ya ja, ma'ana ya tada hankalin al'umma, ya kamar da ake turanci misleading, wato ma'ana ya yi wasa da hankalin mutane. To dole ya bincike akan shi. Yanzu nan in ka zo mana duk ka zo mana haka ba 400,000, to ga kayan gaba ɗaya mun nuna muku. Wannan takardar ta kayan abinci ce gaba ɗayanta. Gashi kuma an samu miliyan 38 ya shiga cikin aljihun, ba kwastam ba fa, aljihun federal government, TSA da ake cewa. Wannan miliyan 38 yana cikin TSA, kuma duk suwake ne da riɗi da gyaɗa da aya da dabino. Kuma a Jos kwana 4, gashi kuna gani, a kwana 4 kacakal an samu wajen miliyan 5,700,000 a kayan abincin kawai. Gashi nan wake ne a rubuce da gyada da nut, mai yake cewa kamar ta gano aya kenan da Hausa. Ga su kuna gani. To in ya kawo kuɗin sa, in har ya biya duty, to ga duty nan. In ko ya biya duty, ba a biya duty ba, to waye bawa? Ai akwai agent. Kuma wannan biyan ai ba mu ake ba kuɗin ba, agent ɗinka ne zai biya maka. Duk ba ga sunan agent ɗin ba, ga sa rubuce. Duk wanda ka biya sai da sunan agent ka biya. Ba taɓa koyi ba, ga su duk ga sunan agent. Duk kuɗin ya shiga ga sunan agent. Ga irin su nan, Who is Free Nigeria, bakin kasuwa Jibiya. Misali ga irin su Unguwar Gabas Jibiya Katsina, ga irin su Marini Global Links Nigeria Limited, ko ga su nan agent agent ne, ba ka ba wa custom. Ga irin su Mubarak Jibiya Oil and Gas, Maradi Road. Gashi duk kowanne da sunan. Ba mu romu da ka ba mu kuɗi. Kar ka kuskura ka ba mu kuɗi, ka ba agent ɗinka kuɗi. Shi da yake custom licensed agent ne, an tantance shi, sai ka ba shi, sai zo biya. Duk wanda ya ce ya ba wani kuɗi, to sai ya zo ya bayani wa ya ba. Shi ne sa wannan rundunar ya samu kafa ta binciko mana masu ɓata garin cikin mu don a hukunta su. Kuma ita hukumar custom a yau, ban ce muku lokaci ba, a yau Allah da ikonsa ba wata hukuma ta nuna jajircewa wajen wato hukunta masu laifi a cikinta irin hukumar custom. Kuna sane, duk sati sai an fito mana da abin da ake kira wannan monthly order ɗin, sai an fito da su masu laifi, sai an fito da su wanda aka sallame su da wanda aka rage musu mukami da wanda aka dakatar da su, duk suna nan. Kuma kun fi kowa sani ku yan jarida, tunda an yaɗa shi, wanda hatta mataimakansa in suka yi laifi ba barin su ba. Kuma inda aka yi irin wannan sai hukumar custom. Shi yasa muke ƙara godiya ga shi wannan jajirtaccen shugaba namu da ya ba mu wannan dama, kuma yake mana masu zama mana kamar wani fitila. Shi yasa a nan gaskiya duk irin wannan mutanen masu wato kama karya, yan fasa kwari, wallahi su kukar kansu. A baya muka zo Katsina ba yau shekara ta 1.5 na ma haura ta biyu nake nema ni. Kuma wallahi a yau aka ce ga takarda tashi, na gode Allah, na ji daɗi, alhamdulillah. Na ko ba komai na ba da wata gudunmuwa iya gwargwadon hali. Ko wanda baya ƙaunar mu zai ce ya san mu ba da gudunmuwa daga zuwan mu zuwa yau. Da muka zo ihu ake mana, jifan mu ake, billahi la illa hu, jifan mu ake a garin nan. Yau ba wanda ya sai jefe mu sai ya ga tashin hankali, ba ma zai fara ba. Kullun surutu ne, an shiga gidana, an buge wancan, an buge wancan. Yau ina yake? Duk da dokokin ba mun ƙi ba ne, amma mun samu tsari da muka fito da shi kuma yake yiwuwa. Duk abin da za mu yi sai da tsari, duk abin da za mu muna dokoki, muna da hukumomi, amin bisa ga doka muke yin shi. Mu ma kuma ana mana hukunci in mun yi laifi gashi. Saboda haka tsari da ake bi, amma ko yau aka ce ga takarda ka tashi, in Allah da ba zan ƙara awa 12 ba zan bar garin. Wannan shine karo na farko da zo arewa ne aiki, kuma na ji daɗi, kuma alhamdulillah. Saboda haka fata dai muna miƙa godiya mu ga duk wani wanda ke ba mu gudunmuwa wajen tafiyar da ayyukan nan. Aikin nan ba namu ba ne. Kwastam shekara 131, tun 1891 aka yi kwastam. Yanda wanda suka yi ta tun wannan lokacin zuwa yau suka yi ƙoƙari suka fito muka tadda ita, in Allah da kuma za mu yi mu gama mu kyautata ta iya abin da za mu iya, mu baro na bayan mu su ci gaba. So a kwastam tafi ƙarfin mutum ce zai zo ya bata ta, wallahi ya wasa. Kuma wannan ɓata garin mutane su kiyaye su, za su jawo wani sabon task force ya zo musu na ba Garba dalili. Domin kace za ka hana jami'in aiki, abu na gaba gwamnati ba ta bari wani ja'ire fi ƙarfin ta ba, sai ta maganin shi. So abu gwamnati a zauna lafiya, a ci gaba, a samu moriya.